Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan iya ta yau ni zan jagoranci wannan shirya a daidai wannan rana ta Juma'a, 10 ga watan Shawwal, shekara ta 1445 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya daidai da 19 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. A cikin filin ina tare da Sheikh Awal Mai Gaskiya, wanda malami ne da ke nan birnin tarayya Abuja. Malam, muna maka barka da shigo a cikin.
Ya barka ka dai.
Ya kamata a ce wannan shiri tun satin da ya gabata mu gabatar da shi, amma saboda tsaiko da muka samu ba mu samu ba dai, sai wannan satin za mu biya bashi.
Haka.
An kammala azumin watan Ramadan, malam, na shekarar 1445. Kafin mu tsunduma cikin tambayoyin da za su biyo baya, a taƙaice malam, menene azumin watan Ramadan?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, Ramadan makaranta ce. Allah ya halicci watanni 12 wadda Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Ƙididdigar watanni a wajen Allah 12 ne, wata 12 ne, haka nan suke rubuce a cikin littafin Allah.
A addinin Musulunci.
Littafin Allah shine Lauhil Mahfuz, daga Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir, Jumada Awwal, Jumada Akhir, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji. To shi watan Ramadan wata ne na tara a ƙidayar watannin Musulunci 12. Kuma Ramadan makaranta ce kamar yadda na faɗi da farko, domin Ramadan Allah ya ayyana abubuwa da yawa a ciki kuma ya girmama shi tsakanin wa'annan watanni guda 12. Sai malamai suka ce shi ne shugaban watannin.
Duk da ya zo na tara.
Dalilan da ya na'am?
Duk da ya zo na tara cikin jerin kuma shi ne shugaba.
Duk da ya zo na tara, Sai malamai suka ce shi ne shugaban watannin.
Saboda me kenan?
Dalilin da yasa suka ce shine shugaban watannin domin abubuwan da yake kunshe da shi. Na farko dai, Ramadan wata ne da Allah ya wajabta wa dukkan musulmi yin azumi a ciki, kuma wannan azumin ɗaya ne daga cikin rukunan Musulunci guda biyar. Rukunan Musulunci guda biyar: shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammad manzon Allah ne, tsaye da sallah, ba da zakka, azumi, sai hajji. Saboda haka sai Allah ya wajabta a azumci watan idan an gan shi. Wannan azumi da Allah ya wajabta yana kunshe da abubuwa da yawa. Sannan shi kansa watan da Allah ya ce a azumce yana kunshe da abubuwa da yawa. Shi watan yana koyar da abubuwa da yawa. Na farko, wata ne wanda ke koyar da haƙuri da juriya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yana azumi, wa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'imun. In wani ya zage shi ko ya nemi ya faɗa da shi, ya ce ni ina azumi. Kaga an hana karama zagi, an hana kai zagi, an hana kai faɗa.
Ko wata husuma.
Na'am?
Ko wata husuma.
Ko wata husuma, duk an hana ka kai a Ramadan, wanda in ba a Ramadan ba, ba a gaya ma haka ba, duk da dai haramun nema a wani wata, amma dai saboda darajar da azumin da aka ce ka yi a Ramadan, sai aka ce in an zage ka ko aka nema ya faɗa da kai, ka ce kana azumi. Kaga wannan wani haƙuri ne wanda ya zama dole ga mai yin azumin, dole kuma ya jure. Abu na biyu, wata ne na rahama, domin Allah na zubo rahama a cikin Ramadan. A cikin rahamar da Allah yake zubowa a Ramadan, Allah yana raɓanya ayyukan bayi. Mai azumi idan ya shiru ma za a rinka rubuta masa lada, in ya yi bacci za a rinka rubuta masa lada, sannan kuma ga ladan azumin. Allah da kansa shi ya ɗauki nauyin biyan masu azumi, sai ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi na wane don ni ake, kuma ni ne zan yi sakayya da shi. Kaga sauran ibada duka ba faɗa haka ba sai akan azumi. Abu na gaba, shi Ramadan wata ne na jin tausayin juna, na jin kai.
Watan alkhairi, mutane na koyan wannan. Za ga mutane suna ta taimakon talakawa da miskinai da marayu. Sannan ana ta taimakon wanda ba su da shi da abinci da kuɗaɗe da sauransu. An fi yawaita wannan a Ramadan. Kuma ba za ka ga irin wannan yawan taimakon ba in ba a Ramadan ba. Ba na ce mutane suna yi ba, suna yi ko a wasu watanni, amma dai an fi yawaitawa a Ramadan. Sannan Ramadan wata ne na istighfari. Za ga mutane duk sun dawo suna ta istighfari, kowa ya dawo masallaci. Da wanda ake ganin ma kamar ba na kirki ba ne da na kirkin, za ga duk an haɗu masallaci an zama uniform, ana ta yawan karatun Alkur'ani, ana ta istighfari, ana salatin Annabi. Sannan ga tafsirai da ake gudanarwa a kowane masallaci da sauran muhadara wadda ake gabatarwa manya maza da mata, duka a Ramadan ake irin wannan. Sannan shi Ramadan din a cikinsa aka saukar da Alkur'ani. Akwai wani dare a Ramadan din wadda Allah yi magana a kansa a wurare da yawa Alkur'ani. Wannan daren shine daren Lailatul Qadr. Allah ya ambace shi Lailatul Mubaraka. Daren Lailatul Qadr a ciki aka sauko da Alkur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa sama ta ɗaya, aka ajiye shi a Baitul Izza. Shi sa Alqur'ani ya ce sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine wadda aka saukar da Alqur'ani a cikinsa. Kenan daga nan inda aka saukar da shi gaba ɗaya, aka rinka zuwa da shi kaɗan kaɗan har tsawon shekara 23 da aka bara aka gama saukar da shi, manzon Allah ya koma ga Allah. Shekara 10 a Makka, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Da wahayi ya gama sauka, shekara bata zago ba, Annabi ya bar duniya. Dama abin da ya kawo shi kenan. To wannan dare na Lailatul Qadr, Allah ya faɗi a cikin Suratul Qadr, ya ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Shi Lailatul Qadri shine fiye da watanni 1000. Watanni 1000, ba kowane mutum ke rayuwa zuwa shekara 1000 a wata 1000 a duniya ba. Domin wata 1000 shekara 83 da wata 4 shine wata 1000. To wannan daren alkhairan da ke cikinsa ya fi na wata 1000. Sannan mala'iku suna sassakowa a daren, har da Jibril, domin su saurari bayanin Allah. Saboda Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani a wata sura ya ce fi ha yufraqu kullu amrin haki. Duk wani abin hukuntawa a ranar ne Allah yake bayani. Saboda haka mala'iku sai su sauko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a daren Lailatul Qadri babu wani wuri wanda zai rage kamar inda za a sa yatsa sai akwai wani mala'ika daga mala'ikun Allah a wurin, saboda sun sauko suna sauraron bayanan Allah. Wayannan abubuwan su ne da waɗansu daban Allah ya fifita Lailatul Qadr da su, kuma ya zama ya fifice sauran watanni. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tiqu rabbuna jalla wa ala fi kulli lailatin min Ramadana 600 alf atikin minan nar. A kowane dare na Ramadan Allah yana yanta mutum 600,000 daga wuta. Kowane dare tun in dai Ramadan ya kama. Idan daren ƙarshe ya zo, Allah yana yanta mutum 600,000 shida adadin dararen da suka wuce. Kaga a Ramadan kaɗai ake samun wannan.
To malam, kamar shi batun Lailatul Qadar din, so da yawa har yanzu akwai kwanaki da zaka ji an lissaho batun Lailatul Qadar din. Akwai kwanaki da zaka ji an lissaho a ce rana kaza ko 20 da kaza ko mara, ya abin yake?
Yadda abin yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya ce itlabu Lailatul Qadri fi ashril awakir min Ramadan. Ku nemi Lailatul Qadri a goman ƙarshe na Ramadan. A wani hadisi ya ce iltamisu Lailatul Qadri fi ashril awakir min Ramadan. Ku lalubo Lailatul Qadri a goman ƙarshe na Ramadan. A wani hadisi ya ce ku neme shi a wuturi. Wuturi shine 21 ga wata, 23 ga wata, 25 ga wata, dararen ake nufi, daren 21 ga wata, daren 23 ga wata, daren 25 ga wata, daren 27 ga wata, sai daren 29 ga wata. A wannan tsakanin ake lalubo Lailatul Qadr a goman ƙarshe.
To malam,
Shi yasa za ka ga ana raya dararen da salatu tahajjud.
Duka.
Na'am.
To me yasa kamar za a ga yadda mu muke bibiya muke gani kamar an fifita daren 27 cikin sauran dararen?
Abin da ke faruwa, hadisai da yawa sun yi magana game da daren hadisi a Lailatul Qadr. Yanzu misali kamar can Jaziratul Arab, musamman ka ɗau uwa uba Saudiya.
Ƙasashen Laraba.
Ƙasashen Laraba, inda ake zuwa a yi umra a Makka. To su abin da suka yarda da shi shine 27 shine Lailatul Qadr.
Me ya sanya?
Abin da ya sa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya koma Madina ne ai aka wajabta azumi. To akwai wata rana da azumin da aka yi ruwa na sama kaɗan kaɗan. Kuma manzon Allah dama idan azumi ya kai 20 yana shiga itikafi, masallaci yake zuwa ya zauna ya ta ibada. To a wannan daren manzon Allah ya faɗi siffofin daren, ya ce ranar da za ta zo da wannan daren ba ta da zafi, ba ta zafi. Sannan kuma akan samu ɗan yayyafi na ruwan sama a daren ko a wunin. To manzon Allah wa'annan alamomi da ya bayar, sai ya zama sahabbai sun sallah tare da manzon Allah. A lokacin masallacin manzon Allah rairayi ne, ba a ci gaba irin yanzu a sa mabul, a sa kaza, a sa kaza ba. Kuma saman kaman wani abu ne kaman imma, kaman ganyen dabino da shi ne aka yi rufin. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada kan rairayi, da har annabi ya dago aka ga ruwa yana tsirara akan hancinsa na wannan ruwan da aka yi a wannan daren. Sai sa bai gaba ɗaya suka yarda shine Lailatul Qadr. Kuma wannan ya faru ne a 27 ga watan. To lura da wannan abubuwan, sai su ƙasashen Larabawa duka suka yi ittifaki cewa 27 ne. Don haka idan ka je umara, mu da muke zuwa umara da azumi, daren 27 cikar da ake a Makka za ka ce ranar Arafa ne a filin Arafa. Titunan nan cika suke da jama'a, a kwashe motoci, ba abin da ke tara mutane. Amma duk da haka cunkoso ake yi tun daga safiya ranar har daren, har mutuwa ake yi saboda cunkoso, saboda mutanen da suka yi ambaliya suka taho daga ƙauyuka da makwabtan Saudi Arabia din da wasu daban daga ƙasashen Afirka, lokacin suke shigowa Makka domin samun Lailatul Qadr. Kuma da an yi wannan daren na 27, washe gari in aka dawo 28 za a ga masallaci kamar ba kowa, duk kowa ya koma inda ya fito. To su abin da suka rely a kai kenan, abin da suka yarda da shi.
Bincike wanda bincike ya gwada musu kenan.
Na?
Abinda bincike da nazari na addini ya gwada musu kenan.
Eh, su abin da bincike da nazari na malaman su ya nuna musu kenan. Saboda haka ba sa hoɓɓasa sosai sai a wannan daren. To mu kuma abin da muke tunani, annabi cewa ya alalubo dalili don a raya dukkan dararen, domin yanayin mutane wani aka ce dare kaza ne, to ba zai motsa ba sai da daddare. Kuma da halin dararen duka ana so a raya su da ibada don a cimma Lailatul Qadr.
Akwai hikimar zance kenan cikin alalubo.
Eh, akwai hikima ƙwarai da gaske. Hikimar ita ce a raya dararen.
To malam, malamai sun yi tafsirai daban-daban, masallatai, manyan malamai daban-daban a wannan shekara. Me ka ji malamai sun fi mai da hankali da shi a wa'azuzzuka da suka ta yi a cikin watan Ramadana?
To magana ta gaskiya, malamai sun yi maganganu daban-daban, an yi tafsiri, an ja hankalin mutane akan abubuwa da yawa. Amma abin da aka fi jan hankalin mutane akai abubuwa ne kamar haka. Na farko dai, matsala ta rayuwa wadda mutane ke ciki, mutane su yi haƙuri su bar wa Allah. Komai a wurin Allah yana da iyaka. Sannan kuma a sa a cikin addu'a. Wannan wani abu ne wanda Allah ya kawo kuma zai wuce, domin ba zai dawwama ba, komai yana da lokaci. Sannan kuma a mai da lamari ga Allah, kar a ɗora wannan akan kowa, a ɗauka ƙaddara ce haka Allah ya kawo. Kuma dama imani da ƙaddara alkhairi da sharri shine na shida daga cikin shika-shikan imani guda shida. Na biyun da malamai suka mai da hankali a kai shine batun insecurity da ake fama da shi. Magana insecurity ɗin nan ya damu kowa, musamman arewacin Najeriya. Ba ana nufin a arewacin Najeriya kaɗai ake samun wannan matsaloli ba, ana samu ko ina, kamar East ana samu, South ana samu, amma abin ya fi tsanani, ya fi ƙarfi a arewa. Tunda yanzu in kana da ɗan uwa misali daga Huntuwa ya ce yana neman Gusau, to ko rinka addu'a kuna fargaba kenan.
Allah ya kawo shi lafiya. Domin mugayen mutane sun tattara wa'annan wuraren, suna kame mutane da sunan kidnappers. Wasu kuma hare-hare ake kai musu a ƙauyuka, a karkashe su, a kwashe dukiyarsu ko a ƙone gidajensu. To wannan insecurity na ɗaya daga cikin abin da malamai suka mai da hankali a kai, cewa abin da zai taimaka wajen sauƙaƙa lamarin shine addu'a. Domin Annabi ya ce addu'a usulahul mumin, addu'a ita ce makamin mumini. Saboda haka duk abin da ya taso, mumini bai da makami da zai yaƙi abin da shi sai addu'a. Fitintunu sun faru ga annabawa duka, addu'a suka yi kuma Allah iyaye musu. Don haka nan wannan sunnan ta annabawa wadda Musulunci ya karantar da mu ita, to ita za mu riƙe, mu riƙe addu'a da ikhlasi, cewa Allah iyaye mana. Idan wata jarrabawa ce Allah ke mana da wannan, to Allah ya sa mu ci jarrabawar, domin Allah yana jarabtar mutane da musifa don ya gwada imaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana ya ce za a habba Allahu abdan ibtalahu fa in sabara ijtabahu. In Allah na son bawa sai ya jarabce shi, idan ya yi haƙuri sai ya zaɓe shi. To haƙurin muke so Allah ya haɗa mu da shi. In jarrabawar ce, mu samu mu ci jarrabawar domin mu samu zaɓin Allah. Saboda haka nan abu na gaba shine addu'a. A riƙe addu'a, tunda makami ce ta mumini, a yi ta addu'a.
To malam, su da yawa su malaman zaka ji suna kira ga shugabanni, kiraye-kiraye daban-daban. Wani lokaci su ce malamai sai wato shugabanni su kalli halin da talakawa. Wannan shekarar mai malamai, wani sako malamai suka aika ma shugabanni na su san halin da talakawa suke ciki?
Gaskiya an aika da saƙonni da yawa ga shugabanni, kusan kowane malami. Saƙonnin da aka aika wa shugabanni shine su zama masu adalci, kuma su zama masu tsoron Allah, sannan su rinka kallon matsalolin mutane ba matsalolin kansu ba. Idan za su yi hakan kuma su yi mulkin su don Allah, to Allah zai taimake su. Domin akwai abubuwa da yawa da ke faruwa wadda mutane ke ganin kamar rashin kula da haƙoƙin mutane ko kuma damuwoyin mutane na ɗaya daga cikin abin da ya bunƙasa wannan lamarin. Saboda haka jan hankalin da ake musu, su mai da hankalinsu game da harkokin mutane.
Kana ganin shugabannin kamar akwai rashin adalci da rashin waiwayar baya, shi yasa abubuwa suka dagule ga ƙasa?
Eh to, mutane da yawa suna ganin kamar akwai rashin adalcin a ciki. Misali, idan ka koma ɓangare na tsaro, game da abin da ya shafi jami'an tsaro, jami'an tsaron nan suna wanda aka ɗaura wa alhakin kula da abin da ya shafi tsaron rayuka da dukiya da ainihin hatta da hankali ma na mutane, domin waɗanda ke kula da harkar Yawa, ita ce hankali.
Doka ita ce hankali.
To waɗanda ke kula da hana shigo da drugs ai suna tsare abin da shafi hankalin mutane ne, domin idan aka sha za a rasa hankali. To su ne abin hannunsu. To amma matsalolin da ya sa mutane suke zargin su shine so da yawa abubuwa za su yi ta faruwa, sai a yi ta sanarwa, sai kaga gudunmawar ba ta zo ba sai bayan mabarnata sun ga mabarnatu sun tafi, sannan gudunmawa ta zo. To ba mu san daga inda wannan abin yake ba. Me ya umarni ne ba a ba su daga sama da farko da wuri, ko kuma a sakaci ne, ko tsoro ne, wallahu alam. Amma dai mu mun san jami'an tsaron mu ƙwararru ne, domin suna zuwa aiki ƙasashen duniya. Duk inda suka je sai sun zo da satifiket na yabo wanda aka yi ba musu, ana nuna suna ɗaya daga cikin ƙwararru dangane da abin da ya shafi ba da kariya da tsaro ga al'umma. To amma mu a ƙasanmu muna samun matsaloli, wanda kuma matsalolin nan mu ba mu san inda suke ba, Allah ya fi mu sani. Saboda ka kira ga shugabanni shine a kula da wannan. Idan wani abu ne jami'an tsaron nan suka rasa wanda zai ƙarfafa su ga yin haka, don Allah ya musu. Domin idan mutum ya mulkin mutane, to rayukan mutanen da addinin mutanen da dukiyar mutanen da kuma yara ta yi a wuyansa. To inda zai gudanar da adalci, a kula da wa'annan duka, su jami'an tsaron a yi musu abin da ya dace, to lallai za a samu sauƙi, kuma shi wannan mai mulkin zai sami yabo har ma ga Allah, kuma Allah zai taimake shi.
To madalla, masu kallon shirin Afirka Gari ya Waye ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV a wasu da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tana da Shak Awwal Mai Gaskiya, malami da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokacin da za ku wato kalli ɓangaren shirye-shiryenmu na musamman, wato shirin tarihi a yau. A sha kallo lafiya, muna dawowa.
To madalla, barkamu da dawowa masu kallon mu a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Muna tare da Shak Awwal Mai Gaskiya, malami da ke nan birnin tarayya Abuja. To malam, barkamu da dawowa hutu rabin lokaci.
Assalamu alaikum.
To malam, bayan an gama sallar Idi, mai alfarma Sarkin Musulmi ya buƙaci al'ummar Najeriya da su tashi da yi ma ƙasa addu'a da kuma neman ilimi. Kana ganin me yasa mai alfarma yi wannan kiran ga ɗaukacin 'yan ƙasa?
Auzu billahi, bismillah, walhamdulillah, wa sallallahu ala rasulillah. Mai girma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar ya yi kira ga al'umma da a riƙe addu'a kuma a ƙara kutsa wajen neman ilimi. Wannan abubuwa da mai girma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar ya faɗi abubuwa ne masu mahimmanci, kuma abubuwa ne waɗanda suke da tasiri a rayuwa, domin neman ilimi ba ƙaramin abu ba ne, jahilci ba ƙaramin haɗari ba ne. Bari mu kalli wannan ɓangare na kira da ya akan a nemi ilimi. A Musulunci muna da annabi wadda shine Muhammadu Rasulullah. Allah bai ƙyale shi haka ba, duk da zamansa ummi, sai da ya naɗa masa malami. Malamin da ya naɗa masa Jibrilu ne, shine malaminsa. Da ya zo a karan farko, da ya zo wajensa, abin da ya fara ce da shi, "Ikaratu, ikra." Annabi ya ce, "Ma ana bi ƙare, ni ba mai karatu ba ne." Ya matse shi ya wahala. Sannan ya sake ce da shi, "Ikra." Ya ce, "Ni fa ba mai karatu ba ne." Nan ma annabi ya sake shiga cikin kunci da wahala. Sannan karo na uku ya ce da shi, "Ikra, ikaratu." Sai ya ce, "Ma a ƙara'u, me zan karanta?" Sai ya ce, "Ikra bismi rabbikal lazi kalaka." Ka yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya yi halitta. To daga nan ne fa tsari na annabta da manzanci na manzon Allah ya fara. Wannan ittifaƙan malaman duniya sun amince cewa ita ce ayan farko da Jibrilu ya zo da ita wurin Annabi Muhammad. Kuma shi manzon Allah da kansa yana cewa, "Talabatul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi da musulma. Idan aka ce abu farilla ne, kamar dole ne. Babu wani abin da zai iya yiwuwa a yi shi da kyau sai da ilimi, hatta da magana ɗin nan. Maganar mai ilimi da magana jahili suna da bambanci. Idan mai ilimi ya yi magana, za ka gane e ya yi magana irin ta ilimi. Idan jahili ya yi magana, kai da kanka za ka ce asha. Shi yasa wani malami ke cewa, "Kalamul alimi zainu wa sukutuhu shainu." Maganar malami ƙawa ce, ado ne, domin zai furta alheri kuma za a ƙaru da abin da ya faɗi. Shirinsa kuma muni ne, domin idan ya shiru, alkhairin da zai fito daga bakinsa bai fito ba. Sai ya ce, "Wa kalamul jahili shainu wa sukutuhu zainu." Ya ce shi ko jahili maganarsa haɗari ce, muni ne, domin ya tashi faɗan magana ba zai faɗi wadda ta dace ba saboda jahilci. Shi jahili idan ya shiru ado ne. For example, misali, idan wani jahili ya sha babbar riga da rawani, ga gemu, ya sa a baya, mai yawa da babban carbi, in ya zo ya zauna ya shiru, za a zaton wani babban malami ne. Jahili ne. Idan duk malamai suka zo suka gama maganganunsa, shi yana zaune bai ce komai ba, kila a rinka zuga shi a ce shi ne babban su, komai ma bai ce ba. To amma da zai fito ya yi magana, sai an gane cewa shirme ne. Wannan rawanansa da babbar riga da sai ya zube a banza, sai ya fito tsirara a wurin mutane. Ɗaya daga cikin abin da ya jefa ƙasar na cikin haɗari na bandits da muke da su, wayanda ke yawo a daji suna kashe mutane, suna kwashe shanunsu, suna kwashe kayansu, suna halaka mutane.
Ai jahilci ne. Domin in ba jahilci ba, bai kamata mutum ya siffantu da siffa irin ta dabba ba. Ai mutum Allah ya girmama shi.
Kuma da
Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Allah ya ce mun girmama dan adam, kuma girmama wannan tun daga ubanmu ne. Shi ma uban namu ya sami girma, shi Adam ɗin, da ilimi ne, daga irin abin da Allah ya ilmantar da shi da bai ilmantar da mala'iku ba, wadda da mun san wannan. Akan wannan ilimin da Allah ya sa ya bayyana, aka ce su gaida shi, duk da shi ba mala'ika ba ne. Iblis na tsakanin su ya gaida shi, Allah ya ce ya tsine masa, ya kore shi. To kaga ilimi shine tushe, shine asali. Abin da ya bambanta mutum da ilimi dabba. In mutum yana tunanin mai ƙarfi ne shi, akwai dabba mai ƙarfi. In ma mai rauni ne shi, akwai dabba mai rauni.
Amma mai kafa biyu ce.
In ma mai kafa biyu ne, akwai dabba mai kafa biyu. Amma abin da ya bambanta mutum da ilimi da dabba shine ilimi. Don haka nan abubuwa da yawa da suke faruwa akwai ilimi. Sannan ilimin kashi biyu ne. Idan mutum bai haɗa ilimi biyu ba, muƙaddara yana da ilimi na boko kawai, bai da ilimin addini, to nan ma zai samu problem in bai tare da masu ilimin addini. Kuma tarayyarsa da su ba ta da amfani sai in zai rinka bin shawarwarinsu, kuma ya zama ya haɗu da mutanen da ke ƙaunarsa don Allah, waɗanda za su rinka ba shi shawara ta alkhairi, su rinka ilmantar da shi addini a aikace. Idan ko mutum ya zauna shi kaɗai a matsayinsa na attajiri ko mai mulki, bai tare da malamai, sai jahilai, duk abubuwan sa kirkicewa za su yi. Amma abin da ya fi, mutum ya haɗa ilimi na addini da ilimin zamani, to sai ka ga abubuwansa sun tafi. In dai yana neman alheri, to Allah zai taimake shi. To idan kuma bai neman alheri, to kuma Allah ba zai ƙyale shi ba, domin Allah ya kafa mishi hujja tunda ya ba shi ilimi guda biyu, ga ilimin addini, ga ilimin zamani.
To malam, kamar yi ma ƙasa addu'a da shi mai alfarma sarkin musulmi ya buƙata, wasu za su iya cewa kila kullum ana ta addu'a, ko abin da yasa ba a ga daidai ba, shugabannin ba su yi abin da ya dace ba, ko da shugabannin aka ce su zo ki gyara. Ya hake ganin kila masu irin wannan ra'ayin za su kalli magana?
Akwai hikima ƙarƙashin yi wa ƙasa addu'a, domin masu hikima suna cewa hubbul watni min al iman, son ƙasa yana daga imani. Ni ɗan Najeriya ne, kai ɗan Najeriya ne, ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya. Duk inda za mu je, kowa za mu zama a can, bai kai ƙasar mu, mahaifanmu Najeriya ba. Saboda haka na ita Najeriya ita za mu yi wa addu'a da shugabannin Najeriya. Kuma tsari na yi wa ƙasa addu'a da shugabannin ƙasa, ko ba ka san shugabannin, dole kai musu addu'a. Dalili, idan wata fitina ta taso, to kafin ta zo kansu, kai ka gama shiga wahala, sun da su ne shugabanni. Wani daga cikin salaf as-salih yana cewa da na san addu'ar da zan yi nan take Allah ya karɓa, ya ce wallahi shugabanni na zan wa, saboda in samu kwanciyar hankali a shugabancinsu, su tausaya mana, su tafsasa mana.
A rayuwa cikin sauƙi.
A rayu cikin sauƙi, ba cikin wahala ba, su zauna lafiya, mu zauna lafiya. Don haka nan kira da shi mai martaba sarkin musulmi ya ce a ƙasa addu'a, wannan kira ne mai kyau. Kuma ni ma ina jan hankalinmu da mai ƙoƙari mu riƙe yin addu'a ga ƙasarmu, mu riƙe shi.
To malam, abu na gaba, kamar wajen abun da muke lura da shi wajen sallar idi, so da yawa za ka ga 'yan mata manya da ƙanana da ana hitowa, wasu za ka ga sun yi shiga sun zo masallacin, amma ka ɗauka an je wajen biki ne, saboda ranar idi ce ake wannan kwalliyayi a abin ganin a ce a yi sallah babu laifi. Ko dai me yasa 'yan mata ke yin irin wannan hitowa a ranar idi?
Maganar idi, idi ibada ne, tunda an shar'anta mana idan mun kai azumi mu zo mu taro a fili a yi sallah raka a biyu, a yi huɗu ba. To wannan ibadar tana daidai da kowace ibada. Abin da nake nufi a nan, suturar da za ka sa ka je ibadar sallar juma'a da wadda za ka sa ka je ibada ta sallah biyar da ake yi kowane rana, irin wannan suturar da irin wannan suturce jikin za ka yi ka je ibadar sallar idi.
To amma malam, ba kamar irin ranakun bukukuwa na musulunci ba, ana cewa ranar akan ɗan yi warkadami, an ce tun lokacin annabi kila bai hana ba, ko mata su ɗan yi abubuwa na al'ada, ɗan gwangwaje ne ɗan kaɗan kaɗan ko?
Eh, haka ne, haka ne, amma ba a filin idi ba. Su 'yan mata da ke zuwa filin idi da shiga wadda ke nuna kaman akwai tsaraici a ciki, wannan wajibin iyayensu ne da malamansu su ja musu kunne. Kuma malamai sun yi jan kunne kusa da idin nan, Cewa a yi shiga ta mutunci, a yi sutura ta sunna, sutura ta addini wadda za a je a yi sallar idi da ita, ba a rinka shiga ta tsaraici ba. To matsalar ita ce abin da muka yi magana a baya, jahilcin nan. Ana ganin kamar a yi shiga, a yi dress wanda zai nuna kawa, ba maganar kula da maganar rufe tsafaici ko kuma suturce jiki, kamar wannan yana daga cikin murnar idi, wadda kuma bai ciki. Murna ranar idi da gwangwajewa a ɗan wasu abubuwa, wannan ko zamanin Annabi ya faru. Ai Annabi an je idi ya dawo, yana da matarsa wadda take karama daga cikin matarsa, Aisha. Ya shigo gida sai ya same ta ta hau kan wani tudu ta wani ƙaramin windo, tana kallon masu wasa Larabawa a ranar idi. A wannan wasan da suke akwai 'yan kaɗe-kaɗe haka da wasa da takobi da sauransu. Sai Annabi ya ce, "Me kike yi?" Sai ta ce, "Ai ina kallon masu wasa ne." Sai sunkuya, sai ya ɗauke ta a dokin wuyansa, sai ya ɗora fuskarta a wannan taga, ya ce, "To, kawo kan wuya na ki kalla da kyau." To amma waɗannan masu wasan da Annabi ya ce da Aisha ta ci gaba da kallo, ai ba masu wasa da tsaraici ba ne, ba kuma wasa da suke da alfasha ba, wasa ne irin na al'adar Larabawa wanda suke, wanda kuma ranar idi ranar murna ce, ba a hana wannan.
Bukukuwan Larabawa.
Ai ko a aure an ce don a sanar da an ɗaura aure, an so a ɗan yi dindifa don mutane su san an yi aure, wanda a wannan lokacin shine alama da ke nuna an yi aure a gidan suwa ne. Kawai kuma dindifa kamar ganga ce, na fata gane.
A ɗan daddoka dai a ji.
Dan doka a ji bam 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 cewa dai lallai an yi aure, aure kaza. Ba wai a zo a yi ta fama ana tsalle, ana zabura, ana gaba, ana baya ba.
Har ana kwance zani.
Na fa eh eh ana kwance zane, ana waye da sauransu, wannan ba shine abin da ake nufi ba.
Har ana kwance zani. To malam, abu na ƙarshe, matakin da'awa yanzu zuwa social media irin su YouTube da su TikTok da sauran, za a ga malamai manya da matasan malamai duk kowa ya runguma, ana ta sakin fatawa, ana ta kowa na baje kolin ilimin shi. Ya dace a tsarin musulunci a ce kowa ya zama mai ba da fatawa ko ya zama limami ko ya zama shehin malami a social media?
To tsari na social media wanda kai magana, wani tsari ne wanda ya zo da abubuwa da yawa masu kyau da marasa kyau. Matasan malamai waɗanda ke maganganu a social media, akwai masu yin maganganu da suka dace, akwai kuma waɗanda ba su yin maganganun da suka dace. Wajibin dattawan malamai ne idan sun ga irin wannan ko sun ji, a kira waɗannan matasan a saita su cewa ba haka ake yi ba.
Amma malam, su matasan ba sun tara ilimi ba ne, sun gano cewa kila dattawan malaman ma ba su fahimci.
A'a, ba haka magana take ba. Wato shi matashi akwai balagar ilimi. Idan mutum yana tsakiyar balagar ilimi farko-farko, to kar ka ɗauka in ka ji yana magana cewa komai ya sani, ko malamansa ba komai suka sani ba, saboda ilimi kashi-kashi ne.
Amma shi malam yanzu ba yana da kwamfuta ba, yana da na'urar da yake browsing ya gano da kila ku kamar ilimin da kuka yawo ƙasashen ko jihohi daban-daban kuka nema, shi yanzu latsawa kawai zai yi ya gano shi. Don haka sun fahimci abin da ku dattawan malamai ba ku fahimta.
Eh, haka suke tunani, amma ba haka ba ne. Wannan abin da suke browsing suna latsa-latsa ta hanyar kwamfuta suna gani gaskiya ne, amma kuma dole sai sun hada da zuwa wurin malamai domin su nemi bayani. Domin ita kwamfuta abin da ta rubuta ma shi za ka karanta, amma ba za ka samu cikakken bayani ba, sai dai kai kai wa abin tawili da kanka.
Ba tawili.
Akwai matsaloli da yawa.
Wato irin teach yourself ɗin da ka koya ma kanka, addini bai da shi.
A'a, a addini bai yarda da wannan ba. Ai manzon Allah Jibrilu ne malamin sa kamar yadda na karanta. Sannan sabon manzon Allah Annabi Muhammad ne malamin su. Sannan su kuma tabi'ina sahabbai ne malaman su. Tabi'i tabi'ina tabi'ina ne malaman su. Haka abin ya taho har yanzu. Saboda haka bai ya mutum ya zauna kawai saboda yana da ilimi na kwamfuta ya ɗauka kawai bai da malami, sai dai kwamfuta ta zama malamansa, zai samu matsala. Wanda wannan ba daidai ba ne.
To ai ka san malam yanzu duk abin da manyan malamai suka ce can in ka lallatsa sai su kawo kwamfuta, sai ta kawo ma ga wannan malami ya ce kaza, ga wannan malami, duka sai ka ɗauka, sai ga to shi kuma daga nan matashin malami zai iya cewa to yanzu ya fahimci inda aka dosa.
A ba haka yake ba. Wato wanda ake kira mai fatawa a tsari na addini daban yake, ana kiransa mufti.
Mufti.
Za ka tara malamai 50, amma za ka iske mufti ɗaya ne, wanda duk abin da aka zo masa da fatawa yana da iliminsa zai iya bayarwa. Ba kowa ke zama mufti ba.
Saboda haka da ni dai kira na ga su matasan malamai, idan sun ga wata magana sabuwa, a rinka bincike a tantance. Shi yasa a tsarin ƙungiyoyi na addini za ka tarar da majalisar malamai, wadda idan wani abu ya taso malaman ke zama, sai su zauna su kalli abin, sai a fitar da fatawa.
Sai su ba da fahimta guda ɗaya.
In an fitar da fatawar, sai a ce to wane shine mufti. Shi kansa mufti din ba da kansa yake ba, sai ya kira malamai, sai a zo a zauna, sai a ce to ga kadiya iri kaza. Misali, kamar kadiyar da ta taso akan corona, ai akwai mufti na Najeriya wadda malamai suka taru a gabansa, aka zauna aka yi doguwar tattaunawa, sannan aka fidda fatawa kan cewa an yadda a sa face mask. Na fata an gane. An yadda a sa sanitizer, a wanke hannu. An yadda duk abubuwan da aka faɗi cikin nan, an yadda a masallatai a yi, da waɗanda ba a yadda da su ba, ai ƙarƙashin binciken malamai da aka fito da su. Ina fata an fahimta. To bai iya wani mutum shi kada ya tashi ya ga wata magana bai bincika ba, domin maganganun suna da yawa. Su malamai suna da maganganu da yawa, sannan ulama wa ashabu mazahib al-arba'a ɗin su ma suna da maganganu daban-daban. Ƙarshen abin dukan an tattara za a koma wa kitabu wa sunna ne kawai. Yaya Alqur'ani yake, mai manzon Allah ya a rayuwarsa, ko kuma mai manzon Allah ya ci, kan wannan za a koma ba. Amma duk in kai maganganun malamai za ka iske wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza. Wasu maganganun su akwai sassauci, wasu kuma maganganun su akwai zafi-zafi, akwai tsanani.
To malam, zo dama kamar shi ne babban kalubalen, zaka ji wani malam ya ce ku kasa ku yi gabas, wani ya ce a tahiyan ma, wani ya ce a tsaya wuri ɗaya, wani ma ya ce kuna iya tashi sama.
Haka.
Ya za a masu bibiya addini ko musulmi za su yi fuskanci wannan matsala?
Yadda ƙungiyar addini za ta yi tawarware wannan shine tattara malaman, a saita su, a yi musu alƙibla, a yi musu shugabanci.
su ba da fahimta guda,
Ya zama akwai shugaba wanda wani abu ya taso za su zauna, maimakon wannan ya ce a gabas, wannan ya ce a yamma. In aka zauna, tattaunawa da aka yi sakamakon ta ne zai nuna a gabas ko a yamma. Ina fata an fahimta. Shi yasa mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muke da tsari irin wannan.
To amma me yasa duk da haka cikin ƙungiyar za ga cikin malaman ma za ka ga a social media din wani ya ce yamma ya kamata a yi, wani ya ce a yi gabas? Duk ana samun har yanzu ne daga uwar ƙungiya baki ɗaya, amma ba a daina samun irin wannan matsaloli.
Eh, ana samun hakan. Wayanda kaga sun yi haka sun zama kamar mutanen da suka fice daga tsarin shugabancin ƙungiyar a wajen da a wasu da ba da fatawoyinsu.
Waɗanda suna ganin gaskiya.
Amma wayanda ke kan tsarin za ka tarar da su kowane lokaci alƙibla su ɗaya ce. Ai shi sa aka yi shugabanci. Yanzu ba ana magana kan Sultan, mai martaba Sultan Sa'ad Abubakar ba? Ai dalilin shugabancin musulunci shine a daidaita alƙiblar musulmi ta zama ɗaya, maganarsu ta zama iri ɗaya. Wanda shine shugaban musulmi, shine kuma sarkin musulmi a Najeriya.
Kuma.
Ni ban san yana da wani nabi ba, sai dai a ce mataimaka. To kin bin maganarsa kamar kin bin addini ne, saboda Allah ya ce atiyu Allah wa atiyu Rasul wa ulul amri minkum. Ulul amri shugabanni ne, kuma shi shine shugaban shugabanni. Shi ma yana da malamai tare da shi. Idan akwai wani abu ya zo, shi ma yakan tara malamansa su gaya masa me ya kamata yi, sannan yi ko kuma ya faɗi, ko kuma a ba da sanarwa.
Kuma a ba da sanarwa. To malam, lokaci ya riga yi, muna godiya ƙwarai. To malam Sheikh Imam Awal Mai Gaskiya kenan muka tattauna da shi a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A dakace mu, za mu je ga ɓangaren mu na gaba, muna dawowa.